Alhamdulillah jama'a. Bayan fafatawa da jiya aka kwana ana yi tsakanin sojojin mamaya da kuma dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, inda sojojin mamaya suka sa kashi daga ciki har aka samu nasarar kama wasu, kuma aka turo bidiyon suna kiran cewa an kama mu, an kama mu, bayan ragargada su da aka yi. To fa a jiyan kuma, a yau ɗin nan kuma an hango wasu sojoji sanye da kayan sojojin Lebanon, sanye da kayan sojojin Lebanon, sun shiga wani yanki a kudancin Lebanon da ƙoƙarin yin mamaya. Nan take dakarunmu, dakarun musulunci, dama sun san da zuwan su, inda wa'annan sojojin ba wai ɗarurruka ba ne, ana tuna ba wai ƙanana ba ne, ba kaɗan ba ne, da yawa ne sosai, wanda suka yi amfani da jiragen sama da kuma tankoki sanye da kayan Lebanon da kuma tutar Lebanon wajen mamaye wani yanki da suke tunanin cewa za su mamaye. Nan take da saukarsu da kuma ƙoƙarin shigarsu, nan take dakarunmu suka yi musu kwantan ɓauna kuma suka ragargaje su. A yanzu haka magana nake muku, wa'annan sojojin ƙasar mamayen wanda suka sa kayan sojojin Lebanon, a yanzu haka babu su, an ragargaje su tare da jiragen su da kuma motocin su da kuma abubuwan da suka yi yunkurin shiga wannan gurin. Ashe da shigar su da kuma ƙoƙarin mamaye su, duk dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, suna kallon su kuma suna sanar da zuwan su. Bayan shigowa su ke da wahala, nan take aka yi fata-fata da su. Ba wai ƙanana ba ne, ana tunanin sun fiye sun zarta sama da 300 bayan fafatawar da jiya aka kwana ana yi. Wato jiya jama'a fa, ina tunanin cewa ba a taɓa kashe sojojin tun daga dai fara wannan yaƙin, ba wancan ba, ba a taɓa musu kisa na wulakanci da kuma kamu na wulakanci ba irin na jiya da daddare zuwa yau ɗin nan. Har yanzu ne ƙasar mamaya tana nan ta dage a bakin bodar Lebanon na ƙoƙarin yadda za ta kurmushar dakarun musulunci na Lebanon, amma fa dakarun mu kullun ƙarfi suke karewa, kuma sannan fitowa da makaman suke yi, kuma fitowa suke inda ma ba a san ma inda suke fitowa ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su abu ta kansu. Wato mutanen nan fa suna cikin batan basira. Yadda dai jamhuriyar musulunci ta yi musu shekaran jiya, wacce kwana 3 da suka wuce, to a jiya ma fa a cikin 'yan kwanakin nan ga abin da ta dinga yi musu a cikin dajikanta kuma a sahararta. Kawai sai a je a samu guri a fula balan-balan na jirgi ko kuma na motocin yaƙi ko kuma na sojoji da fitilu da komai, kawai suka dinga bambamawa. Nan take kuma jamhuriyar musulunci ta samu nasara, ta dinga harbo su ɗaya bayan ɗaya, daidai sun faɗa tarkonta kenan. Na farko sun yi asarar bayanansu, na biyu kuma tarko ne aka haɗa mu suka zo suka shiga, sannan kuma aka samu nasarar buge su. Jiya dai an buge su fiye da kuke tunani. To ga irin samfurin, wato ga irin samfurin irin wato irin kwantan ɓauna da aka yi musu ko kuma irin tarkon da aka yi musu. Suka yi tunanin wani sansani ne ko kuma wata ma'ajiya ce wanda za su harba, za su bar dutse su dan bar wani dan haske guda ɗaya a gurin, ko kuma su kunna motoci ko kuma su kunna jirage, wato na iska kenan, balan-balan na iska, a ci gaba da su ci gaba da gudan wuta a wannan yankunan, wai na yanda za su yi su rage mata ƙarfi. Kun san duk duniya ba abin da suka tsana suke so irin su rage mata ƙarfi ta daidai na kai wannan hare-haren, saboda sun tabbatar da cewa idan za su mamaye wato Tehran ko kuma Isfahan ko kuma wasu garuruwa, za su kashe mutanen garin duka. To fa wannan hare-haren ba ta garin yake fitowa ba. To tunda ba ta garin yake fitowa ba, dole su nemo ta inda yake fitowa, kuma suna da bayanan sirri. Akwai ramin ƙasa, wato akwai gidajen, akwai rundunan ramin ƙasa wanda ta ne yake fitowa. Shi yasa jiya jejin ƙasar mamaya, jejin jamhuriyar musulunci, dajikan su da dutsunan su sun sha ruwan bama-bamai, bunker buster, bunker buster, amma ba abin da yayi illa iyaka sai kwantan ɓauna da kuma harbo jiragen su da suka yi a cigaba da. Jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, ta fito ta tabbatar wa ƙasashen Larabawa cewa ba wai mun fito mun nemi yafiyar ku ba ne ko kuma mun ba ku haƙuri akan cewa ba za mu sake kai muku hare-hare ba daga wannan karan. Amma fa muna da masu gaya muku cewa duk lokacin da ƙasar Amerika ta yi amfani da sansanin ku ko kuma da wani yanki naku ko kuma da wani guri naku ta kai mana hari, to fa za mu kai muku hari gurin da aka kai mana hari ne. Jamhuriyar musulunci ta fito da wannan sanarwar ne a jiya. A yau kuma sai ga ƙasar Kuwait, a sojin ƙasar Amerika sun yi amfani da wani barar ɗinsu da ke Kuwait sun kai musu hari. Nan take kuwa ƙasar jamhuriyar musulunci ta aika musu missile, a yanzu haka ya tarwatsa wajen gabaki ɗaya. To wannan gargaɗin da kuma wannan haƙurin da ƙasar Iran ta bayar, kuna tunanin cewa zai ɗaure ne, ko kuma su ƙasashen Larabawan za su hana ƙasar Amerika akan cewa ta daina yi musu amfani ne, duk da ta daina yi musu amfani da filayen jiragen sama su da wani yankuna nasu?
Duk da ƙasar Iran ku ta fito ta ba su haƙuri, to me wannan haƙurin yake yi da shi? Gwara babu ne, ko kuma dole dole sai ƙasar Amerika ta yi amfani da ƙasashen Larabawa sannan za ta iya samun nasara a jamhuriyar Musulunci? To dai gashi nan yanzu a cikin daren nan, ba tare da ɗaya wannan ba, ƙasar jamhuriyar Musulunci ta tura missile a wani barin na ƙasar Amerika, kuma a labaran da yake zuwa mana ta riga ta tarwatsa shi. Kun ga haƙuri dai kawai an ba da shi ne, tunda su ba za su fasa ba, ita ma ko ba za ta daina ba. Kaga da shi da babu duk ɗaya ne. To a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, a fafatawa da aka yi jiya da daddare, yanda ƙasar Amerikan da ƙasar mamaya da kuma haɗin gwiwa suka turo ɗaruruwan jirage na sama wato wajen ƙoƙarin kai jamhuriyar Musulunci ƙasa, to ƙasar jamhuriyar Musulunci Allah kaɗai ya san irin jiragen da ta buge. Wato jiya da dare ƙasar mamaya a jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran, idan an ce ta buge jiragen American sama da 20 ko 30 ko 40, ba za a yi musu ba, saboda jiya bayan buge jiragen da ta yi, akwai direbobi wanda ta kama, wato direbobin jirgin yaƙin ƙasar American, wato F-35 da F-15, wanda ta kama sama da guda shida, wanda daga ciki har akwai wanda ake wa tambayoyi daga inda suka taso da kuma ina suke. Wato fa suna nan suna yunƙurin cewa sai sun ragargaza ta, amma inda suka fi kai harin fa cikin dutsuna ne, inda suke tunanin cewa a nan ne hatsabibin makaman ƙasar jamhuriyar Musulunci yake. To kuma nan take jiya jamhuriyar Musulunci sai da ta bari bayan sun zo suna cikin lugudan wutansu, sannan ta fito da wani air defense nata, wato iya kariya mai bala'in harbo jirage, wanda jiya dinga baran mata da jirage ɗaya bayan ɗaya. Wasu jiragen sun yi bombing tun a sama, wasu kuma jiragen ya fashe kafin ya direbobin jirgin sun samu sun escape, inda suna fadowa kuma sai a hannun jamhuriyar Musulunci a jiya kenan. Wato an kama su da dama, wasu suna nan a asibiti, wasu kuma wanda suka samu suka sauko suna nan a hannun jamhuriyar Musulunci, har ma tana nan tana yi musu tambayoyi. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a fa. Wallahi sun tasan mata, sun tasan mata, saboda jiya Allah kaɗai ya san irin jiragen da suka kwana suna sun ta yi, wato suna da gudan wuta, kuma cikin ikon Allah suke karewa ba tare da ɓata lokaci ba. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.